Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wa salamani ala rasulillah ma qala abdun rabbiyallah. Bayan haka, ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan makaranta ta Ramadanu, wadda muke tattaunawa akan abubuwa ko ƙofofi na ayyukan alkhairai da ake nema ga mai azumi ya aikata su a cikin wannan wata na Ramadanu. Abu na 11 shine yawaita addu'a ga ɗan uwanka musulmi a lokacin da baya nan, baka tare da shi, ka yawaita masa addu'a, saboda manzala sama yana cewa babu wani mutum da zai wa ɗan uwansa addu'a a lokacin da baya nan face mala'ika ya faɗa maka ya ce da kai, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa. Saboda haka ashe watan Ramadanu, ɗan uwa, wata ne na yi wa kai addu'a, wata ne kuma na yi wa 'yan uwa makusanta da masoya addu'a. Yana daga abin da ake so ka yawaita addu'a ga kanka, ka yawaita addu'a kuma ga dukkanin 'yan uwa musulmi. Abu na 12 shine kullum ka dinka suranta wa kanka cewa ba za ka iya jure azabar Allah ba. Don haka duk abin da yake na saban Allah, ka dinka ji a zuciyarka, ka dinka jin nauyin aikata shi, musamman a wannan sa'a, a wannan lokaci da Allah yake ninninka wato zunubi idan an aikata a cikin wannan wata. Abu na 13 shine mai azumi ya yawaita neman gafarar Allah, domin manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa dukkanin mutumin da ya lazumci istighfari, Allah zai sanya masa mafita daga dukkanin damuwarsa, Allah zai sanya masa buɗi daga dukkanin kuncinsa, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai zata ba. Ashe watan Ramadanu wata ne na istighfari, yan uwa. Wata istighfari kuma manzo Allah sama ya gaya mana yana maganin damuwa, yana maganin kunci, yana kuma buɗin arziki. Saboda haka ina kai ɗan uwa wanda damuwa take damunka, kake da wani abu wanda yake damuwa a rayuwarka, to ga watan da za ka yi ta istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai tafi maka da kowace irin damuwa ce. Wane ne yake fama da kunci na rayuwa? To ga watan yaye kunci. Manzon Allah sama ya ce mu lazumci istighfari, Allah zai yaye kunci ga dukkanin wanda yake cikin kunci. Wanda yake neman arziki, ga watan da ake samun arziki, mu yawaita istighfari. Manzo Allah sama ya ce Allah zai buɗo wa bawan da irin istighfari, zai buɗe masa ƙofofin arziki ta inda ma bai tsammata ba. Don haka ya kai ɗan uwa mai azumi, ka yawaita istighfari a cikin wannan wata. Yana daga abin da ake nema a gare ka tun gabanin watan ya zama ya shige. Abu na 14 shine ka yawaita addu'a, ka yawaita neman gafara ga ainihin magabatanka, iyaye da kakanni. Mu yawaita musu addu'a. Babu abin da bawa zai sakayya gare shi da iyaye, ga iyayensa da shauran makusantansa face yi musu addu'a da nema musu gafara Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan wata. Wannan shine abu na 14 da ake nema ga ɗan kai ɗan uwa mai azumi ya zama ka kula da shi. Abu na 15 shine ka yi ƙoƙari, ka yi kwaɗayi bisa ambaton Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa sahabbansa, kuma ina gaya al'ummarsa baki ɗaya, ya ce bana ba ku labari ba da alkhairi, da aikin da yake mafi alkhairi gare ku, mafi kuma tsarkakar aiki a wajen mahalicinku, mamallakinku, mafi ɗagawa kuma ga darajar ku, kuma wanda yake ya fi muku ku ciyar da dinare ko ku ci da azurfa, kuma ya fiye muku alkhairi fiye da a ce kun gamu da abokan gaba, kun saru yayi kansu, sun saru yayi kanku. Sabai suka ce, wanne aiki ne ko wannan ya Rasulallah? Manzala sama yake cewa zikirullahi ta'ala, shine ambatan Allah ta'ala. Don haka wata Ramadani, yan uwa, wata ne na ambatan Allah. Ka yawaita ambatan Allah, kar ka shagala da yawan surutai a majalisa. Mu raba kanmu da yawan hayaniya ta gari, mu zauna mu kaɗaita, mu ware lokaci da za mu ga daga farkon Ramadanu ɗin nan zuwa ƙarshensa, la ilaha illallahu nawa muka yi, dubu nawa muka yi, istighfari dubu nawa muka yi, salatin manzon Allah nawa muka yi. Mu samu adadi mai yawa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati.
Mu samu adadi mai yawa na ambatan Allah da neman gafarar Allah subhanahu wataala. Don haka yan uwa, watan Ramadanu ba wata ne na hayaniya ba, ba wata ne na surutu ba, ba wata ne na zaman dandali ba, wata ne da bawa zai ƙoƙarin kaɗaita kansa ga Allah subhanahu wataala, ya ambaci Allah da subhanahu wataala tun gabanin watan ya fice masa. Abu na 16 shine ƙoƙarin addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Domin manzo Allah sama yana cewa ita addu'a tsakanin kiran sallah da iqama Allah baya radinta. To kuma ballantana aka yi ta a Ramadanu. Saboda haka da zarar an yi kiran sallah ana karewa, to in uwa shigaltu da addu'a har zuwa a zo a tare iqamar sallah. Wannan lokaci lokaci ne da Allah yake amsa addu'ar bayinsa. Abu na 17 shine in Allah ya baka dama, to kai umra a cikin Ramadanu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umratu fi ramadana ta'dilu hajjatan. Manzo Allah ya ce yin umra a Ramadanu yayi daidai da yin hajji. Umra a Ramadanu tsadarta ta kai matsayin yin hajji. A wata ruwayar ma manzo Allah ya ce ta'dilu hajjatan mai, ta yi daidai da hajji tare da ni, ni manzon Allah. Hajjin wanda aka yi tare da manzon Allah, ba ma wai hajji a sauran hajji ba, hajji mafi tsada shine irin hajjin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke hajjatul wada tare da manzon Allah. To in Allah ya hore maka kai umra a cikin Ramadanu, manzo Allah ya ce wannan ladan wannan umra da kai yayi daidai da yin hajji tare da ni, in sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abu na 17 da ake so ga duk wanda Allah ya kawo shi Ramadanu ya kuma hore masa ya zama ya aikata. Abu na 18 shine ƙoƙarin yawaita karatun Alkur'ani da tilawa Alkur'ani da tadabburi, lura cikin izinace izinacin Alkur'ani. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sama yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Manzon Allah ya ce ku dinga yawaita karatun Alkur'ani, Alkur'ani zai zo ranar alkiyama yana mai ceto ga ma'abota karanta shi. Saboda haka idan karanta Alkur'ani a Ramadanu, Ubangiji yana ninninka adadin hatamar da kai, to Allah yana ninninka ta har sau 1000. Sauka ɗaya sauka 1000 ce a Ramadanu. Saboda haka karatun Qur'ani a Ramadanu yakan sa bawa ya zama ina daga cikin ashabul Qur'ani, wanda kuma manzo Allah sallama ya ce ranar alkiyama waɗannan bayan Allah Alqur'ani yana ceton su. Saboda haka ya kai dan uwa mai azumi, idan kana kwaɗayin samun shiga cikin ceton Alqur'ani, yawaita karatun Alqur'ani, musamman ma a wannan wata na Ramadanu. Dama wata Ramadanu wata ne na Alqur'ani, shahrul Qur'ani ake kiransa, watan Alqur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani a cikin Ramadanu, shahrul Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. Kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun a dukkanin shekara a duk Ramadanu malaika Jibrilu yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi mudarasa ta Alqur'ani. To wannan shine abu na 18 da ake nema ga ɗan uwa mai azumi. Abu na 19 shine ƙoƙarin kiyayewa a bisa sallar farilla, sallar azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi, mu kiyaye su da yin su akan lokaci, da cika rukunansu, da yin su a cikin jam'i. Wannan abu ne da wajibi lalle lalle mu kula da su. Manzo Allah sama yana cewa ma min mri'in muslimin tabulu salatu maktuba, babu wani mutum musulmi wanda sallah ta farilla za ta halarto shi, fa yusinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha, ya zama ya kyautace alwala, ya kyautace khushu'inta, ya kyautace ainihin wato ainihin ruku'unta. To ba wanda zai wannan illa kan lahu kafaratu lima qablaha, sai wannan sallah ta zama kafara gare shi ga duk abin da ya gabata na zunubansa. Malam tutal kabira, mutukar ba zakewa babban zunubi ba, duk abin da ya aikata Allah zai kankare masa waɗannan abubuwa. Yace wa zalika dahar kullu, wannan kuma a duk zamanin ne gabaki ɗaya, to kuma ballantana a cikin Ramadan. A wani hadisin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ayyul amali afdal ya rasulullahi, wai wanne aiki ne bawa zai aikata ga Allah wanda yake yafi kowane aiki? Sai manzo Allah ya ce as-salatu li waqtiha, sallah akan lokacinta. Dan haka ya wajibi yan uwa mu yi ƙoƙarin kiyaye sallah akan lokaci a kowane irin lokaci, musamman kuma a wannan wata na Ramadanu, ya zama za mu ba da sallah da cikar ruku'unta da khushu'inta da kyakkyawar alwala da kuma yinta a cikin jam'i. Abu na 20 shine ƙoƙarin kiyaye sallar asubahi da kuma sallata la'asar. Waɗannan salloli guda biyu salloli ne masu tsada a cikin waɗannan salloli. To lallai ka kiyaye bisa waɗannan salloli, domin manzo Allah sama yana cewa Man sallal bardaini da halal janna. Duk wanda ya sallaci sanyaya guda biyu, ana nufin sallar isha da sallar ainihin la'asar, manzo Allah ya ce dan aljanna ne shi. To saboda haka a cikin waɗannan salloli ma, to lallai ka kula da waɗannan salloli. Manzo Allah ya ce wanda ya sallaci isha a cikin jama'a kamar ya tsaya wa rabin dare ne. Wanda ya sallaci asubahi a cikin jama'a kamar ya tsaya wa daren ne gabaki ɗayansa. Saboda haka ashe bayan sallar tarawihi da kai, sallar isha da kai ta cikin jam'i, Allah ya baka ladan kayi qiyamul laili rabin dare. Sallar asubahi da kai ta a cikin jam'i, Allah ya baka ladan ka kwana kana ibada, ka kwana kana sallama. To wannan shine abu na 20 da ake nema ga ainihin mai azumi. To a wannan su ne abubuwa guda 20 daga cikin abubuwa da muka yi bayani kusan guda 73, waɗanda su ne ƙofofin ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan. Ya ka yan uwa, saboda a karatuwar lokaci na ganin anan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sanya mu daga waɗanda Allah yake yarda da su, yake kuma karɓar ibadar su, yake yanta su a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya saka wa wannan gidan talabijin da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.